Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Bismillahirrahmanirrahim. Izina kashi na 21. Bai ƙarasa ba, sai kawai ta fashe da kuka a hankali har da shesheka. Bai san me zai yi ba, sai kawai ya mai da ita jikinsa, ya rungume ta, ba tare da ya ce komai ba, saboda ko bakinsa baya son motsawa. Sai da ta yi shiru kafin ya ɗaga ta. Sannan ya miƙe ya nufi toilet, ya yi alwala, yana fitowa ita ma ta shiga, kusan a tare suka yi sallar. Gari na ƙarasa wayewa. Shi ne ya fara shiga wanka, ya shirya, kafin ita ma ta yi wankar ta shirya cikin doguwar riga 'yar Maroko, kofi brown. Wayar ta kawai ta ɗauka suka fice. Wani babban restaurant ya biya da ita, ta yi breakfast. Wanda shi bai ci komai ba, saboda azumin da ya tashi da shi. Ita ma dai abu mara nauyi kawai ta sha, suka fito. Sannan suka nufi asibitin. Suna isa, a can suka tarar da Zayan. Fuskarsa kawai ta ƙara tabbatar musu da babu wani sauƙi, sai abin da Allah ya kawai. Fuskar Saif ta kalla tare da dafa hannunsa ta kiɗa masa kai, alamar ya bar Allah komai, insha Allah za a dace. Ɗora hannunsa ya akan nata ba tare da ya ce komai ba. Duk wasu shirye-shiryen aiki an yi an gama. Karfe 9 aka shiga da shi, aka fara aikin. Zaune yake fuskarsa ta kaɗa, ta yi jajir, kasancewarsa fari, musamman idanuwansa da suka yi laushi sosai. Kallo ɗaya za ka yi masa, jikinka ya yi tsananin sanyi. Duk da Saif ɗin namijin gaske ne, ba ka gane damuwarsa, ɓacin ransa, fushinsa ko kuma farin cikinsa. Zayan ma dai cikin tsananin damuwar yake, saboda rasa Abba a rayuwar Saif ba ƙaramin tarwatsewa zai yi ba. Saboda ya san barin ƙasar Saif zai yi, tunda dama saboda Abba ne yake zaune a nan ɗin. Idan aka ce babu ran Abba kuwa, zai yi tafiyarsa ne, su Mama Asi za su samu damar yadda suke so su lalata arzikinsa ga baki ɗaya. Zaune take a kusa da shi, idanuwanta sun yi jajir saboda yawan hawayen da take yi. Addu'a take yi, Allah ya tashi kafaɗan Abba, ya sa a dace, kar wata matsalar ta biyo baya. Tun suna saka wa kansu juriya gurin jira har suka fara tsinkewa saboda ganin an ɗauki awanni da yawa. Cikin tashin hankali wasu nurses suka fito da gudu. A tare dukkaninsu suka miƙe, amma nurses ɗin ko gefensu ba su kalla ba, suka je suka ɗauko wasu abubuwan suka dawo suka shige. Suna shiga wata nurse ta kuma fitowa cikin sauri, ta kira wani doctor. Cikin sauri shi ma ya ƙaraso yana gyara kayan tiyatarsa da ya sako ba daidai ba saboda sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Abba dai kam lokaci yayi, ya rasu ba tare da an kammala aikin ba. Cikin tsananin damuwa suka ƙarasa abubuwan da suka kamata, suka kashe komai, tare da ƙarasa rubuce-rubucensu, sannan suka fito. Zufa babban doctor ɗin ya sa handkerchief ya goge, tare da signing ɗin wasu paper ɗin. Paper ɗin fitowa daga aiki, da wata nurse ke miƙo masa, ya miƙa mata bayan ya yi signing ɗin, sannan ya fuskance su. Kallo ɗaya sai biye musu wani irin jiri ya ɗebe shi, cikin tashin hankali Anana ta yo kansa, tare tare shi. Ta tare shi suka zube akan kujerar da ke gurin, ta rungume shi a jikinta da ƙarfi, saboda tuni doctor ya koro wa Zain bayanin Abba ya rasu. Kuka ta saki mai tsima zuciya tana ƙara ƙanƙame shi, saboda ganin yadda jikinsa ke wata irin rawa. Ganin yadda jikinsa yake rawan ne ya fara bata tsoro. Cikin kuka ta ɗago kansa suka yi ido biyu, da sauri ta rintsa idanunta tare sakin wani sabon kukan, saboda ganin wani irin masifaffar rinewa da idanunsa suka yi, ga jijiyoyin kansa da suka yi matuƙar tashi. Cikin kuka ta ƙwalla kiran Zayan da ya shiga ɗakin gawar. Da sauri ya fito, shi ma idanuwansa sun yi jajir, bakinsa duk ya bushe. Da sauri ya ƙaraso ya riƙe shi. Ya san halin Saif sarai, zai iya miƙewa ya nuna zai iya jurewa, wanda dukkan alamu sun nuna yana buƙatar kulawar likitoci. Miƙewa ya da sauri ya kira doctor da kuma nurses biyu. Suna zuwa suka yi masa wata irin allura, kafin ya wani yunƙuri aka kawo gado, aka ɗora shi a kai, aka shiga da shi wani room. Nan take idanuwansa suka rufe, jikinsa ya saki. Kukan tashin hankali Annana ta saki har tana shaƙewa, saboda yau ta tabbatar mijinta da ɗanta sun zama marayu. Abba ya rasa ransa ne, Ta sanadin fallasa asirin su Mama Asi. Abba ya rasa ransa ne ta hanyar kisa azaba mai tsanani, saboda Allah ne kawai ya san halin da ya shiga na tsananin azabar da ya sha kafin Allah ya ɗauki ransa. Mutane nawa ne su Mama Asi za su kashe don cika ƙaramin burinsu? Sun tarwatsa rayuwar Saif, sun hana shi farin ciki tun tasowarsa. Ya taso cikin wata irin rayuwar kaɗaici, rashin nuna ƙauna ko kulawa, tare da tsananin duhun ƙunci. Sun kashe Abba yanzu, gaba kuma wa za su kashe? Zai iya yiwuwa Saif, Abdushakur, Goggo, Zain ko kuma ni kaina. Cusa kanta ta yi tsakanin ƙafafunta, kukanta na ƙara tsananta, tana ji a ranta, lokaci ya yi da za a taka wa su Mamasi birki. Babu wani ɓoye-ɓoye, za ta zayyane wa Saif komai, saboda ba za ta iya jurar su kashe mata wani ba a nan gaba. Tashin hankalin Zain ƙaruwa yayi, ya zauna tare da dafe kansa, da yake ji kamar zai rabe biyu saboda azabar ciwo da nauyi. Saif kawai ya kalla, ya ji hankalinsa ya ƙara tashi, saboda ba don wannan allurar ba, da Allah ne kaɗai ya san mummunan halin da zai shiga. Ga ɓangare ɗaya kuma, kukan tashin hankalin da Anna nake rizga. Bai bari sun ƙara kwana ba, ya fara musu shirye-shiryen tafiya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama komai. Aka sako musu gawar Abba da ta Saif da ke kwance tamkar babu rai a cikin jirgi, suka nufo gida. Tunda suka koma hotel ta haɗo musu kayansu, kukanta ke ƙaruwa har suka shiga jirgi, jirgin su ya tashi. Ko da suka sauka a Najeriya, tuni labarin rasuwar ya karaɗe ko'ina ta hanyar labarai. Motocin sojoji ne birjik suka zo ɗaukar su, suka tunkaro gidan lokacin an yi kiran sallah asuba, gari ya fara haske. Har suka isa gidan sai bai farfaɗo ba, saboda ba ƙaramin ƙarfi ne da allurar ba. A Nana kuwa ko gani sosai ba ta yi saboda kuka. Ko da suka iso gidan, tuni gidan ya cika da jama'a, ana ta jiran isowarsu. Mama Asi kuwa kallo ɗaya za ka yi mata ta baka tausayi, saboda kuka da kuma uwar ramar da ta yi, ba don mutuwar mijinta ba, sai don ɓatan ɗanta da ya ɓata. Sai dai abin mamaki, kafin isowar su Zayan, aka kawo shi ƙofar gida. Ya ci duka ya yi mungun baƙi, ga uwar ramar da ya fice hayyacinsa matuƙa. Ya ja ƙafafunsa da suka ci uban duka. Da suka ci duka suka yi masa mungun tsami, ya shige ɓangarensa ba tare da kowa ya gan shi ba. Gwaggo tun da asubahin ranar suka dawo, ita da Baffa. Da kuma su Yusuf, Inna ce kawai ba a zo da ita ba. Ana gab da kammala sitirta Abba, sai biya farfaɗo tare da dafe goshinsa saboda tsananin nauyin da kansa ya yi masa. Yana ganin inda yake, ya san allurar da Zain ya sa aka yi masa ne. Ya dafe goshinsa yana ƙoƙarin tashi zaune. Zaune take a cikin mutane a can part ɗin su Mam Asi. Ta miƙe a hankali ta fito, ta nufo part ɗinsu. Tana so ta je ta duba shi ko ya farka, saboda awannin da aka ɗiban masa sun yi. Tana shiga bedroom ɗin yana ƙoƙarin kawo kai. Cikin sauri ta riƙo shi saboda jiri bai gama sakinsa ba. Zafi ta ji jikinsa sosai, ta kalle shi idanuwanta cike da hawaye. Za ta yi magana aka yi knocking ɗin ƙofar falon. Kasa sakinsa ta yi, ta juya ta nufi ƙofar falon, ta buɗe. Rike da hannunsa, tana buɗewa ta ga Zayan ne, cikin damuwa ya ce, "Dama an gama komai ne, na zo na ji ko ya tashi ne." Ɗaga masa kai ta yi, sabbin hawaye na gangarowa, ta matsa ya shigo cikin falon. Yana kallon Saif ɗin, ya ji zuciyarsa na neman karyewa, saboda yadda idanuwansa suka yi jajir. Alwala ta kai shi har toilet yayo, suka fito. Zai bi bayansa suka fice zuwa gabatar da sallar jana'izar. Lokacin da sai biya ido biyu da gawar mahaifinsa, wani sabon nauyin ƙirji ya danne zuciyarsa. Jijiyoyin kansa suka sake fitowa. Nan take aka fiddo da Abban, dubban jama'a suka yi sallar jana'izarsa, aka tafi da shi, aka kai shi makwancinsa, sannan aka dawo. Har maraice ana ta karɓar gaisuwa, sai bayan sallar isha ya shigo gidan bayan kowa ya watse. Ita ma fitowa ta yi tare da Nabila daga ɓangaren Mam Asi ɗin, ta wuce zuwa part ɗinsu, saboda dukkanin baƙin Mam ɗin da suka zo gaisuwa daga wasu garuruwan ne, sai dangin Abba duk a nan za su kwana. Sai ta biya gurin Goggo ta dubo Abdulshakur kafin ta fito. Wanka ta yi saboda kanta da yake tsananin ciwo, ta saka rigar bacci mara nauyi, har ta hau kan gado ta ji zuciyarta ta kasa samun nutsuwa, ba tare da ta je dubo shi ba. Ta sauko ta saka hijabinta ta fito falo. Kicin ta nufa ta haɗa masa tea, ta da dafa masa indomi, ta jero a ƙaramin tire, ta nufi bedroom ɗinsa. Cikin faɗuwar gaba ta tura ƙofar ta shiga, ta da siririyar sallama. Kwance yake a bakin gadon ya takure sosai.
Kamar mai jin sanyi, ko lulluɓi bai yi ba. Ga wutar ɗakin a kashe, sai wutar gefen gado ce kawai a kunne. Wani sabon tausayinsa ne da tsananin sansa ya sake shigarta. Ta ƙaraso, idanuwanta na ƙara cikowa da hawaye. Ta ajiye tire ɗin a durowa gefen gado. Ta durƙusa a gabansa, setin fuskarsa. Buɗe idanunsa ya a hankali, ya kalli fuskarta. Ya ƙurawa hawayen nata idanu. Nauyin zuciyarsa na ƙaruwa. Hannu ya ɗaga cikin sanyi ya share mata hawayen. Cike da tsananin mamaki ta kalle shi, hawayen nata na ƙara gangarowa. Cikin sanyi murya da rawar murya ta ce, "Ga abinci nan." Tire ɗin ya kalla kafin ya maido da kallonsa kanta, ya ga yadda ta yi zuru-zuru da ita, fuskarta duk ta kumbura ta yi jajir. A hankali ya tashi zaune tare nuna mata kusa da shi. Ba tare da ya yi magana ba, tashi ta ta zauna a kusa da shi, tare da jawo tire ɗin, ta ɗauki kwaf ɗin tea ta miƙa masa, tana kallon fuskarsa. Kallon face ɗinta ya yi kafin ya karɓi kwaf ɗin tare da kaiwa bakinta. Babu musu ta buɗe bakinta ta kurɓa a hankali. Indomin ta ɗauko tare da ɗebowa kaɗan a spoon ta kai bakinsa. Ya girgiza mata kai, ta ƙyafta idanu, hawayen idanunta suka gangaro. Ganin haka yasa ya buɗe baki ya karɓa a hankali. A hankali suka ringa cin indomin suna shan tea ɗin har suka cinye. Dukkaninsu babu mai magana, sai dai saƙonnin idanu kawai. Suna gamawa ta fitar da kayan. Daga can ta wuce bedroom ɗinta, ta kwanta jiki a mace, zuciyarta cike da damuwa da kuma tausayinsa. Da ƙyar barci ya iya ɗaukar ta. Cikin tsakiyar dare ta dinga ji kamar motsi a falo, gaban ta yi mummunan faɗuwa. Ta miƙe zaune tare da sakkowa daga kan gadon, ta fito falo a hankali, sai ta dinga jiyowa kakari daga can bedroom ɗinsa. Gabanta ya tsinke ya faɗi, ta nufi bedroom ɗin da sauri. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 21, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 22. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ku dinga samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Bismillahirrahmanirrahim. Izina kashi na 22. Da ƙyar barci ya iya ɗaukar ta, cikin tsakiyar dare ta ji kamar motsi a falo. Gaban ta yi mummunan faɗuwa, ta miƙe zaune tare da sakkowa daga kan gadon, ta fito zuwa falon. A hankali sai ta dinga jiyo kakarin amai daga bedroom ɗinsa. Tsinkewa gaban ta yi ta nufi bedroom ɗin da sauri, ba tare da ta kuma ta sanyo hijabi ba. Cikin toilet yake yana ta yunƙurin aman. Fuskarsa ta yi jajir, jikinsa ba inda baya rawa. Da gudu ta ƙarasa tare da riƙo shi, ya ɗora idanuwansa da suka ja da ƙyar a kanta. Idanunta na taruwa da hawaye, ta kalle shi kafin ta zuba masa ruwa yana wanke fuskarsa a hankali. Yana gamawa suka dawo bedroom, ya kwanta, ta jawo bargo ta rufe shi, ta rage masa sanyin AC da ke ɗakin. Ta dawo bakin gado ta zauna tare da ƙura masa idanu, tana ƙoƙarin mayar da hawayenta. Tana kallon yadda jikinsa ke ta jijjiga sosai, yana fitar da wani irin hucin zafi. Ganin yayi bacci ya sa ta kamo hannunsa ta riƙe a hankali, sansa na ƙara karyar da zuciyarta. Kyakkyawar farar fuskarsa ta ƙurawa idanu, ganin ta faɗa sosai ta yi jajir cikin kwana ɗaya da yini ɗaya da rasuwar Abba. Gab da asuba zazzaɓin ya ɗan sake shi, ya farka, yana buɗe idanuwansa sai akan fuskarta da ta kwantar a bakin filansa, bacci ya ɗauke ta. Da alama shi take kallo, baccin ya ɗauke ta, saboda hannun fashinsu sosai yake haɗuwa. Hannunsa ya motsa zai gyara mata kwanciya, saboda a ƙasa take zaune, kanta ne kawai a gadon. Ya ji hannunsa maƙale da nata, ta riƙe gam. Ɗaya hannun ya kai ya shafo fuskarta a hankali, saboda bai da ƙarfin jiki. Buɗe idanu ta yi, sai kawai ta samu kanta da jin tsananin kunya, ta rintsa idanunta tare da ƙoƙarin miƙewa, ta ji ya ƙara damƙe hannun nata. Ya damƙe hannun nata cikin nasa. Sunkuya da kai ta yi tana ƙara damƙe idanuwanta, zuciyarta na harbawa da sauri. Jawo ta ya kai fuskarsa dab da tata fuskar. Zai magana bata bari ta ji me zai faɗa ba, ta ƙwace hannunta ta fice daga ɗakin da gudu. Bayan ta bi da kallo da manyan idanunsa Da suka yi mungun laushi suna lumshewa. A daddafe ya sallah asuba ya koma ya kwanta, yana jin zazzaɓin yana son ya dawo masa. Saboda yadda kansa ke masa nauyi, tana idar da sallah ta fito, ta nufi kicin, ta haɗa masa ɗan breakfast mai ɗan sauƙi. Ta koma ɗaki ta wanka, ta fito, sannan ta ɗauki ɗan ƙaramin tire ta nufi bedroom ɗin nasa. Bacci yake yi, da haka sai ta ajiye abincin, ta matso bakin gadon, ta kai hannu ta taɓa goshinsa, nan ta ji zafi sosai, ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Ta fito ta koma bedroom ɗinta, ta ɗauki wayarta, ta kira Zain, cikin tsananin damuwa ta faɗa masa halin da Saif ɗin yake ciki. Ba a ɗauki wani lokaci ba, Zain ya iso tare da doctor, da ƙyar ya iya fitowa daga bedroom ɗinsa, doctor ya duba shi, ya yi masa allurori tare rubuta masa magunguna masu kyau, sannan ya wuce. Abinci ta kawo masa ta ajiye masa. Ta ajiye a gabansa a kan tebul ɗin da ke tsakiyar falon. Ta ma ƙi ta kalle shi saboda lura da yadda yake ƙure ta da idanu, wanda tunin ta riga ta gano hakan ya zama ɗabi'arsa ne. Zain da ke kallon ikon Allah ya yi gyaran murya tare da miƙewa yana cewa, "Bari na je daga can harabar gidan. Saboda masu zuwa gaisuwa sun fara zuwa." Yana fita ta koma bedroom ta sanyo hijabi ɗinta, ta fita kicin ta yi gurin su Goggo. Tana zuwa ta tarar da Goggo za ta wuce gurin su Mam Asi, suka wuce tare, tana riƙe da hannun Abdulshakur. Kwana 3 aka yi ana zaman gaisuwa sannan aka watse, kuma tun lokacin take noƙewa ganinsa, sai dai idan dare ya yi ta lallaɓa ta gano shi, wanda duk zuwan da take idanunsa biyu amma bata sani ba. Mam Asi kuwa tunda ta ga yadda ɗanta ya koma, ya kuma faɗa mata duk abin da ya faru, ta ƙara ninka mugayen burukanta a kan Saif ɗin, wanda wannan karan har da ita Annanan, don kuwa ta hango wa kanta masifa a idanun Saif game da Annanan. Tun bayan wannan rasuwar, rayuwarsa ta ƙara canzawa. Miskilancinsa da shirinsa ga rashin son maganarsa ya ƙaru sosai. Ga sha lokacin lafiyarsa ta ƙi dawowa ga baki ɗaya. Zain ta kira ta yi masa bayanin rashin lafiyar Saif ɗin. Nan take ya masa booking appointment na ganin doctor ɗinsa da ke New York, ya fara neman musu biza. Ita kanta bata sani ba sai a bakin Nabila da take tsokanarta. Tana cewa, "Honeymoon ɗin nan fa yana burge ni, musamman yanzu da na san sai ranar da muka ganku, tunda dama Saif ɗin saboda Abba ne yake zaune a nan ɗin." Kallon rashin fahimta Annano ta mata tana cewa, "Honeymoon ana zaune kalau, ni da zan fara zuwa makaranta tunda komai ya kammala, registration kawai zan yi." Miƙewa Nabila ta tana buɗe wardrobe ɗinta tana cewa, "Kin yarda na ƙara shirya miki kayan tafiya kamar na wancan karan?" Da sauri ta taso tana cewa, "A'a, ban yarda ba, in dai irin na wancan karan ne." Dariya ta tana cewa, "Amma dai ko ba komai na taimaka ko?" Harara ta watsa mata tana cewa, "Eh, ba laifi, amma dai kin san ra'ayina." Ba ta yarda da tafiyar za su yi ba, sai da Zain ya kira ta yana sanar da ita washe gari za su wuce. Shirya kayanta ta yi, zuciyarta na mata tunanin ɗanta, saboda har cikin ranta tana tsananin buƙatarsa a kusa da ita. Sai dai kuma ba ta son yana kusantuwa da Saif sosai. Ta fi son sai komai ya kammala, komai kuma ya daidaita, saboda ta yi alkawarin insha Allahu da sun je za ta faɗa wa Saif komai game da su Mam Asi. Sai ta fara ganin abin da zai yi da kuma yadda zai karɓi zancen kafin ta sanar da shi maganar Nafisat da kuma Abdulshakur. Gurin su Gogo ta yi kusan raba dare kafin ta dawo ta yi wanka ta yi shirin kwanciya. Shirin kwanciya ta yi har ta kwanta, sai kuma ta taso ta fito falo ta nufi bedroom ɗinsa. A hankali ta murɗa ƙofar ta tura ta shiga. Kallon cikin ɗakin ta yi saboda duhu ne ko ina. Cikin sanda ta isa gurin switch ɗin kunna wuta. Ta kunna wutar ɗakin. Zaro idanuwa ta yi cikin wata matsananciyar kunya biyu saboda ganinsa da ta yi a zaune a kan sofa, idanuwansa ƙyar a kanta. Dama ya san za ta zo, shi yasa ya zauna. Cike da kunya ta yi ƙasa da kanta. Ta yi saurin kallon kayan barcin da ke jikinta. A firgice ta ɗago ta kalle shi, ta ga manyan idanunsa ƙur a kanta. Da gudu ta yi hanyar barin ɗakin, cikin rashin sa'a. Ta bige ƙafarta da wardrobe, ta saki ƙaramar ƙara tare da durƙushewa cikin tsananin zafi. A karo na farko da ya murmushi, bayan tsawon shekaru, wanda har Nafisa ta yi rayuwa da shi, ta rasu, ba taɓa ganin murmushinsa ba.
Bai san sanda murmushin ya kubce masa ba, don ta yi matuƙar bashi dariya, yadda ta shigo da kuma yadda ta ji kunya sosai. Tasowa ya ƙaraso gabanta, sai ga hawaye na gangaro mata, sai kawai abin ya ƙara sa shi murmushi. Duk da tana cikin tsananin azaba, hakan bai hana ta tsantsar mamaki ba. Bai hana tsantsar mamakinta bayyanuwa ba, karo na farko a rayuwarta da ta ga murmushinsa. Ta saki baki tana kallonsa. Hannu ya miƙa mata daga tsayen. Ta kama ta miƙe, har lokacin bata daina kallonsa ba, cike da mamaki, don har lokacin murmushi bai gushe daga fuskarsa ba. Bakin gado suka ƙarasa suka zauna. Juyowa ya kalle ta, ganin ta kasa daina kallonsa. A hankali ya buɗe baki, murya a can ƙasa ya ce, "Kina mamaki ko?" Kai ta ɗaga saboda bakinta ya mutu, ba za ta iya magana ba. Ni kaina na yi mamaki, bayan wasu shekaru masu yawa, yau na tsinci kaina da sake yin murmushi. Sun kuya da kai ta yi ba tare da ce ƙala ba. Sai ƙafarta kawai take taɓawa gurin da ta bige. Kallon ƙafar ya yi ya kuma ɗauke kai, saboda ganin fararen santala-santalan cinyoyinta a fili, saboda rigar iyakacinta kwatan cinyarta ne. Lura da hakan ya sa ta miƙe a hankali, cikin sanyin murya ta ce, "Sai da safe." Miƙewa ya ta da miƙa mata hannu, ba musu ta miƙa masa nata hannun, suka fita tana ɗingisawa a hankali, ya rako ta har ƙofar bedroom ɗinta, ta shige, ya juya yana mamakin kansa. Washe gari sai ƙarfe 8 ta fito falo, ta ci adonta cikin riga da siket, ta naɗo ƙaramin gyale a kanta. Shi da Zain ta gani a falon suna magana wasu takardu da ake buƙatar ta saka hannu. Gaisawa suka yi da Zain yana tambayar ta Abdulshakur. Mummunan faɗuwa gaban ta yi, kusan a tare suka saci kallon Saif ɗin. Nan take ta ji hankalinta ya tashi da yanayin da ta ga fuskarsa, ta yi simsim ta bar gurin, ta fita kicin, ta faɗa gurin Gwaggo. Rungume Abdulshakur ta yi a jikinta, tana jin ƙaunarsa da kuma ta mahaifinsa na ƙara shigarta. Ko da Mamasi ta aiko a kiran Saif, fuskewa ya yi, ya ce a ce mata ya riga ya fita, saboda ya san maganar Kamal ce za ta yi masa, wanda ita a gurinta ba haka ba ne, wani mungun magani ne ta sa aka kawo mata daga Nijar, wanda zai rinka ƙone jinin jikinsa a hankali ba tare da kowa ya gane ba, har sai ya bi uwarsa da kuma ubansa. Sai ya bi su can inda suka tafi, saboda yanzu shi kaɗai ne ya mata saura, wanda ya mata shamaki da samun cikar burinta. Da Gwaggo kawai Annana ta yi bankwana, ta ƙi zuwa gurin Mamasi, saboda Zaina ya faɗa mata, Mam bata san za a yi tafiyar ba, saboda idan ta sani za ta iya hana Saif ɗin tafiyar. Tun da suka haɗu da safe, yanayinsa ya canza, ji yake zuciyarsa da kansa kamar za su tarwatse, saboda magana Abdulshakur da Zaini ya mata. Ko da suka shiga jirgi har suka isa, fuskar nan a tamke take ko alamar fara'a babu. Dama Zaini ya musu booking ɗin komai, motar hotel ɗinsu ta zo ɗaukar su, ta kai su har hotel ɗin. Lafiyayyen honeymoon suite aka ba su, shi ya fara yin wanka, ya yi sallolinsa. Ya saka kayan shan iska, ya kwashi wayoyinsa, ya fice zuwa ganin doctor, saboda a daren ne yake da appointment da shi. Wanka ta ita ma jiki a sanyaye, ta da yin sallah, ta saka rigar baccinta, ta kwanta. Nan take baccin gajiya ya ɗauke ta, bai dawo ba sai tsakar dare. Ɗauke yake da ledojin snacks da kuma pizza da ya siyo musu. Jikinsa ya ji ya mutu da ya ga yadda ta yi bacci a takure, fuskarta na bayyana damuwar da ta kwanta da ita. Ajiye ledojin ya yi ta da ƙarasowa bakin gadon, ya shafa fuskarta a hankali. Buɗe idanunta ta yi cikin nutsuwa, ta ɗora su a kan shi. Idanunta na sake cikowa da ƙwalla. Ta da ita zaune yayi yana kallon cikin idanunta, ta rintsa idanunta da ƙarfi. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 22. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 23. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ku dinga samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora.